Ganduje ya kamu da mummunar rashin lafiya, yana neman addu'a. Wanda aka ce Sadiya Haruna ta aura ya fito ya ƙaryata maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarai na ta yawo ta ko'ina, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, akan cewa tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kamu da matsananciyar rashin lafiya, inda yake neman addu'a daga gurin al'umma akan Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne. Da farko, kafar watsa labarai ta New Media sun wallafa wannan labarin a shafin TikTok, inda kamar yadda kuke gani suka rubuta cewa Ganduje na neman addu'ar jama'a kan rashin lafiya. Daga ƙasa kuma shafin na New Media 24 a wallafar tasu suka ci gaba da cewa tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na buƙatar addu'ar jama'a yayin da yake fama da rashin lafiya. A ƙarshen wallafar tasu, New Media 24 suka ce wasu magoya bayansa ne suka wallafa saƙonni a shafukan sada zumunta inda suka roƙi jama'a da su saka shi a cikin addu'o'insu. Sai dai har yanzu babu wani cikakken bayani daga iyalansa ko na kusa da shi game da irin rashin lafiyar da yake fama da ita. Bayan wannan wallafar ta New Media 24, ga wata wallafar kuma daga shafin Duniya Labarai, inda shi ma shafin Duniya Labarai a wallafarsu suka ce Ganduje yana neman addu'ar al'ummar Najeriya bisa rashin lafiya da yake fama da ita. Dalilin rashin lafiyar ne ya sa bai halarci jana'izar shugaba Buhari ba. Bayan duk waɗancan kuma ga wani labarin shi kuma na Turanci, inda suka ce Breaking: Ganduje is in critical condition now and he has been rushed to emergency department of specialist doctors in a London hospital. He is in need of our prayers. Wato dai su ma cewa suka yi Ganduje yana cikin matsanancin hali na rashin lafiya, wanda tuni aka gaggauta kai shi ɓangaren masu buƙata ta musamman a wani asibiti da ke birnin London a ƙasar Ingila. Sannan kuma suka ce Gandujen yana buƙatar addu'ar mu. To bayan duk waɗancan wallafofi, yanzu kuma ga wata wallafar daga wani shafin na daban inda suka ce ana ci gaba da roƙon al'umma a saka Ganduje cikin addu'a, yana London wajen neman lafiyarsa. A wajen shigowar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba a ga fuskar Ganduje ba, inda tuni al'umma suka ga alamar tabbas baya ƙasa Najeriya, inda wakilansa kawai ya turo domin su wakilce sa. Wannan wallafa ta ƙarƙare da cewa an bayyana cewa tun kafin rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ne ya je ƙasar London domin samun kula da lafiyarsa, inda har yanzu bai dawo ba.
Fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Wato ga former APC chairman, ko in ce Ganduje, wanda mutane suka san shi da suna Ganduje. Ga shi dai yanzu an ce an ɗauke shi an tafi da shi ƙasan waje, wato London kenan. An yi rushing nashi saboda bai da lafiya kuma is in critical condition, wato kenan zazzaɓi sosai, wanda aka ɗauke shi aka tafi da shi wato ƙasar waje, London kenan. An je ana ta treating nashi, wanda kuma aka miƙo sako cewa ana buƙatar addu'ar mutane da jama'a da kowa da kowa ya faɗi iyakacin bakin shi. Ni ma na ce to bari in zo in yaɗa muku, don tunda na ga former gwamna ne na Kano, sannan kuma APC chairman ne, kuma mutane da yawa dai sun san shi kuma sun san sananne, sun san irin gudumawar da ya kawo ma wato Bola Ahmed Tinubu wato a cikin APC, wanda ya jawo na ce to ni ma bari in zo fito muku fili nuna muku ga dai shi ne yanzu na an doke shi rige-rige an tafi da shi kasan waje London saboda yana cikin critical condition, baya jin daɗi, zazzaɓi. Wasu da yanda ma bayani ta nuna wasu cewa ga dai shi nan dai an ce zazzaɓin gaskiya, to sai dai a sa hannu a sama wato a roka Allah, Allah ya kawo masa sauƙi. Wasu kuma na cewa to Allah dai ya kawo, kowa dai da iyakacin kowa dai da abubuwan da ke fa yake ta faɗi a bakin sa. Mu dai muka ce to bari mu zo mu yaɗa kuma kowa ya ci gaba da faɗin abin da ke iyakacin bakin sa ma. Allah ya sa mu dace, kowa ya faɗi iyakacin bakin shi. Amma dai gashi nan, sai ku taimaka wanda suka ga za su yi addu'a sai su taimaka masa da addu'a, ga dai shi nan da sama.
Sai dai amma bayan duk waɗannan, wani makusancin Gandujen wato Salihu Tanko Yakasai ya tabbatar da cewa eh, tabbas Ganduje ya tafi birnin London da ke ƙasar Ingila, amma fa ba rashin lafiya ce ta kai shi ba, wata buƙatarsa ce ta musamman ta kai shi. Sai dai Salihu Tanko Yakasan bai faɗi wace irin buƙata ce ta kai Gandujen London ba. Bari ku ji sautin murya na Salihu Tanko Yakasan kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa.
Wannan labari da yake zagawa na rashin lafiyar mai girma tsohon shugaban jam'iyya kuma chairman na hukumar FAN, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan kusan zan iya tabbatar maka ba gaskiya ba ne. Lafiyarsa kalau, baya wani kwanciya asibiti, ba wani abin da yake damun shi, yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma ƙwarai da gaske yana London, amma da kafarsa ya tafi. Ya tafi kafin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Ya tafi ko kwana 2 ne kafin rasuwar, kuma ya tafi da niyyar ya je dan wasu abubuwa, amma dai ba rashin lafiya ba ne. Kuma aka yi rasuwa a can, kuma yana kyautata zaton a can ɗin ma ya je ya musu gaisuwa, duk da dai ba a yi hotuna ko bidiyo ba. Yawwa, so gaskiya babu gaskiyar wannan magana, yana nan kuma in ya gama abubuwan da suka kai shi zai dawo gida insha Allah.
A ma'ana kenan babu maganar jinya da ake cewa Dr. Ganduje yana yanzu haka a wani asibiti a London kenan.
Eh, ƙwarai da gaske babu wata maganar jinya, gaskiya ba gaskiya ba ne, lafiyar salau, na tabbatar maka da wannan.
To har yanzu dai mutane musamman a Kano suna ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan rashin lafiya ta Ganduje, inda mafi akasarin mutane ke yi masa mummunar addu'a, addu'a mara kyau, mara daɗi, yayin da mutane kaɗan ke yi masa addu'a mai kyau da fatan alkhairi. Wannan kenan. A wani labarin kuma, mutumin da ake ta yaɗa bidiyonsa da hotunansa ana cewa shine wanda Sadiya Haruna ta aura bayan ta rabu da Best Choice. Mutumin ya fito ya ƙaryata wannan magana, ya kuma nesanta kanshi da ita. Kamar da yadda muka kawo muku labari a baya cewa auren Sadiya Haruna da mijinta wanda take kira Best Choice ya mutu tintini, inda Sadiyan ba a wani ɓata lokaci ba ta sake wallafawa akan shafukanta cewa ta sake yin wani sabon auren, inda wasu ke cewa wannan shine aurenta na 20, wasu kuma suke cewa a'a bai kai 20 ba amma dai ya kusa kaiwa, wanda ita kuma ta ɓangaren Sadiyan ta ce gaba ɗaya aurarrakinta dududu ba su fa aure 8 ba.
Sadiya Haruna, na ga kin je kin yi aure, kuma kin san yanzu lokaci na ne. Na riga na ce miki idan kin rabu da Best Choice ni za ki aura, amma kin je kin sa wani a gabana. Amma ba komai, na nan ina jiran ki. Dan Allah idan kin rabu da shi ki aure ni, ni ma in ji abin da suke ji.
To ita dai Sadiya bayan rabuwarta da Best Choice, tunda ta ce ta yi wannan aure har yanzu bata bayyana wane ne mijin nata ba, wato wane ne wanda ta aura. Sai dai amma mutane a garin kwakwale-kwakwalensu sun kwakwalo bidiyon wani mutum suna ta yaɗawa, suna ta wallafawa, suna cewa shine sabon mijin da Sadiya Haruna ta aura, wanda hakan ne kuma ya sa mutumin ya fito ya sa soso da sabulu ya wanke kansa tas daga wannan magana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ismail Muhammad, wanda ake ta muhawara a TikTok da Facebook cikin satin da muka fita zuwa satin nan na cewa ni ne angon Sadiya Haruna, har wasu ma sun sa min suna Kilishi. To ba ni ba ne. Asali ma ni ban san Sadiya ba, face to face ban taɓa haɗuwa da ita ba in ba a social media kamar yadda kuke gani ba. Yadda kuka ga wannan al'amari ni ma haka na gan shi. So ina ba ma 'yan comment section haƙuri da 'yan TikTok da 'yan Instagram, Facebook kan cewa ba ni ba ne mijin Sadiya Haruna, ba ni ba ne. Allah ya ba mu sa'a. Ita kuma ina mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya bata miji na gari. Assalamu alaikum.